Yawa, to kar ku manta dai na riga na canza sunan, kuma kun ga description din na dan caccanza wasu, wato saboda sunan kun ga na mai da shi Arewa Tech, saboda na yi tunani ne in saka sunan da yake da alaka da abunmu, saboda kowa ya ƙara fahimtar sunan. Kowane suna za ka iya sakawa. Kuma kun ga na saka Science and Technology, Information Technology, New Vehicles. So wannan da shine yanzu za mu ci gaba. So daga nan dama muka tsaya, daga nan za ka je gaba, wato ka riga ka sa, sai ka danna create. So in ka danna create, zai tafi, sai je buɗe maka. Wato inda kuke gani wannan, yana da kyau mutum ya saka, ya zaɓi wato abubuwan da suke da alaka da wajen. So kun ga yanzu alhamdulillahi mun riga mun buɗe wato page ɗinmu. So wannan page ɗin, kun ga abin da suka ce zaka iya customizing, wato zaka iya gyaggyara page ɗin yadda kake so. So a nan zaka iya ɗauko hotuna daga inda kake so. Kamar yanzu zan iya buɗe, danna wannan wajen hoto, sai ya shiga an ɗauko hoton da nake so in zo in saka. So in na ɗauko hoton da nake so na zo na saka, kuma zan iya wato asalin zuwa next. Na danna next, sai ya kai ni wato in zo in saka bio. So zan iya sakawa maybe wannan channel, wannan page ne na Arewa, ko ba haka ba? Arewa All Tech Online, Arewa Tech Online. So koma ya dai, gashi nan mun saka. To daga nan in ka saka ka gama wato customizing, har ƙasa akwai abubuwa da yawa da zaka iya sa number waya da me kuma ko baka saka ba kuma dai cika inviting din friends ɗinka su zo su yi liking. So ba dole ba zaka iya inviting, ba kuma dole ba. Kaga yanzu mun riga mun gama, kun ga mun riga mun gama creating page ɗinmu. Yanzu yana switching zuwa profile ɗinmu. So daga baya ko da akwai abin da baka yi ba, so zaka iya zuwa a page ɗinka ka yi. So zaka iya saka, wato zaka yanzu za ka iya saka hotunan ka daman baka saka ba. Akwai shi wannan wato cover picture, shi wanda zaka saka ne ya lulluɓe duka jikin bayan, kamar yadda ake saka cover shi ma da na Facebook da kowanne ma dai duka. Ko a Facebook ɗinmu, a cikin account ɗinmu na Facebook akwai cover na da muke sakawa. To duk ɗaya ne, zaka iya sakawa, ba wani abu ne mai damuwa ba. In ma baka saka ba dai babu damuwa. Yanzu ga page ɗinmu, in muka zo nan zai nuna mana. In muka sassaka, bari mu gwada saka koda guda ɗaya ne, za mu iya saka frame. So za mu yi customizing dai. Yanzu ina ga ba sai mun saka ba ma, amma za ka iya customizing, za ka saka hotunan ka da yadda kake so. Akwai promote da komi. So iya wannan shine dai page. Yanzu mun riga mun creating page ɗinmu. A dukkanin wanda ya zo nan ya riga ya gama zuwa, sai dai wani customizing da komi, wanda kowanne ɗaya kuma daga cikin abin da ya kamata a yi za mu yi shi, za mu kawo shi daga baya. Da wannan nake cewa kar ku manta dai, ni ne naku Yunusa Boto, nake cewa da ku mu kasance a wani bidiyo na gaba. Salamu alaikum.